وشفيعنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله المطهرين وصحابة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. باب جماعة، السلام عليكم. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine mai komi mai komi da ya kadara mana zama a wannan gurin kamar yadda aka saba don gabatar da karatun littafi mai albarka Sunan Darimi a irin wannan rana ta Litinin da iko na Allah da kudura ta Allah. Muna cikin wato kitabi wanda yake mana magana dangane da abin da ake cewa futiya, shine takatsantsan dangane da magana akan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da baka da ilimin shi, inda ya shahi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka yi takatsantsan, musamman kamar yadda yanzu muka samu kawunan mu, za ga ana ta yawan sakin harshe akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji sau da dama mutum zai ce Annabi ya ce kaza, wanda kuma Annabi ba abun wasa ba ne, Annabi ba abun wargi ba ne. Yana da kyau in za ka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana, to ka tantance cewa lalle kam magana nan ta inganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya sharara mun ƙarya da gangan, Annabi ya ce zaɓi wurin zaman shi a cikin wuta kafin ya zo. To saboda haka wannan babu abin da yake karantar da mu, jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, to ka iya tabbatarwa cewa maganar ta inganta, eh ya faɗa. Sai malam yake ba da wani samfuri cewa in ba ka da tabbaci, to ka ce auka ma ƙala sallallahu alaihi wasallam, ka ce ko kamar yadda shi Annabi ya faɗa. Ala ayi halin, kafin mu shiga cikin wato littafin, duk da zamantawar karatun namu ya ɗan samu makara ƙwarai da gaske, to dangane da dalili na rashi na ɗaya daga cikin wanda ake faɗuwa ana tashi da shi a wannan wurin, a wannan masallaci mai albarka, Allah ya wa ma'aifin shi rasuwa, shi ne ya kawo karatu ya ɗan sha lokaci. Za a ga ba lokacin da aka saba ba ne, an samu tsawon mintuna masu yawa a sama. To a dalilin wannan rashi da aka samu shekara jinkirin, muna fata wannan bawan Allah da kuma wata baiwar Allah wadda ita ma ɗiya ce gare mu, Allah da ya musu rasuwa gaba ɗaya, kuma an yi sutura su gaba ɗaya. Muna roƙo Allah duka su gaba ɗaya, Allah ji kansu, Allah ya musu gafara. Akwai Ibrahim Susi wanda ga hajiya da makwabciyar mu ce, yana aure da ɗiyarta, sannan kuma ɗiyar tata suke da ɗiya da shi, kenan jikar hajja ɗiyar Ibrahim. Allah mata rasuwa tare da shi wannan bawan Allah Shaf Sule. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah musu gafara, Allah sa su huta, mu kuma Allah ba mu ikon cikawa da imani, Allah sa mu cika da kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kafin mu dora, za mu yi magana kyas dangane da abin da ya shafi.